Najeriya Muhammadu Buhari ya kammala ziyarar aiki ta yini ɗaya a jihar Kano, inda ya buɗe wasu ayyukan raya ƙasa waɗanda gwamnatin jihar da gwamnatinsa suka aiwatar. To sai dai kuma ziyarar ta zo da hatsaniya, inda rahotanni suka ce an yi tashin tashina a wasu wurare, duk da yake shugaban a jirgi ya riƙa zuwa wasu wuraren. Ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana daga Kanan.
Shugaba Muhammadu Buhari dai ya kammala ziyarar aikin, inda ya ƙaddamar da ayyukan raya ƙasa takwas, ciki har da babbar cibiyar tattara bayanan intanet irin ta farko a arewacin Najeriya, da cibiyar yaƙi da cutar daji, da babbar tashar sauke kaya ta Dala Inland Dry Port. Daga bisani kuma aka shirya wa shugaban liyafar cin abinci tare da gabatar da jawabai a fadar gwamnatin Kano, inda gwamnan jihar Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gode wa shugaba Buhari da wannan ziyara da ya kawo Kanawa. Shugaba Buhari ya ce ya yi farin ciki da ganin irin ayyukan da gwamnatin Kano ta aiwatar.
Some governors have dared to invite me to go to their state. Lagos, Kogi, Kano.
Na zagaya jihohin Kogi da Lagos da Kano lokacin da gwamnonin jihar suka gayyace ni, kuma na ji daɗin yadda suka yi aiki da ɗan abin da suke da shi. Na san 'yan Najeriya suna da mantuwa, musamman abubuwan alheri. Mai girma gwamna ya faɗi komai. Abin da zan ce shine na yi matuƙar farin ciki da abin da na yi a wannan gwamnati, musamman a zango na biyu. Kuma ina matuƙar godiya ga 'yan Najeriya, mutanen da suke tururuwa a duk lokacin da na fito a faɗin ƙasar nan. Al'amarin ya fi ƙarfin a ce mutum zai iya saya da kuɗinsa ko kuma ya tilasta wa 'yan Najeriya su yi hakan. Hakan na nufin na yi matuƙar sa'a. 'Yan Najeriya sun fahimce ni, kuma ina yin iya bakin ƙoƙarina.
Understood me and I have been doing my best.
To sai dai duk da wannan, rahotanni na cewa an samu hatsaniya a wasu wuraren kamar a Hotoro, inda aka ƙaddamar da babbar gada mai hawa-hawa, da kuma a unguwar Zuwa Ciki bayan shugaban ya tashi zuwa fadar sarkin Kano.
Gaskiya mu dai abin da muka gani, muna zaune a cikin nan ofis ɗin mu haka, sai ji muke hayaniya haka. Muna fita sai muka ga mutane, titi ma an rufe shi, an daina bi, an samu tayoyi ana ƙonawa, ana zuzzuba abubuwa akan titi haka, duwatsu, abubuwa duka dai. 'Yan sanda suka zo, ana jefa-jefa, ana jifa su, suna rubuta tear gas, ana ɗauka ana mai musu da shi. Aka dai samu aka ɗan kori mutane, aka kora su baya. Can muna ɗaya sai ga wasu motoci suka zo wucewa, aka ce mana to ma ai shine Buharin ya wuce, ba a sani ba, sai daga baya mu ake gaya mana.
Kawo yanzu dai jami'an tsaro ko kuma gwamnatin Kano ba su ce uffan ba game da wannan al'amari. Kanawa da dama dai sun bayyana farin cikinsu da ziyarar ta shugaba Buhari, sai dai wasu na cewa ziyarar bata ɗaɗa su ba. A gobe ne kuma shugaba Muhammadu Buharin zai ziyarci jihar Jigawa mai makwabtaka, inda a can ma zai kaddamar da wasu ayyukan tare da buɗe wata masana'anta a ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.